Da alama tun ba a je ko'ina ba, rikicin cikin gida ya fara ɓarkewa a jam'iyyar haɗaka ta ADC bayan da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar ya ce yanzu shine jagora mai cikakken iko na jam'iyyar. Hakan dai na faruwa ne a daidai lokacin da 'yan jam'iyyar ke kirarin gujewa rikice-rikicen cikin gida daga jam'iyyunsu na asali da suka baro, da suka haɗa da PDP da APC da LP da kuma NNPP. Masu fashin baki sun sha nanata cewa ita kanta sabuwar tafiyar bata tsira ba daga rikicin cikin gida da ke faruwa sakamakon abubuwa da dama da suka hada da rashin adalci wurin kasafta jagorancin jam'iyya da zarge-zargen da ake yi wa jam'iyyun mai mulki na rikita jam'iyyun hamayya. A ranar 2 ga watan Yuli ne dai tsohon shugaban jam'iyyar ADC kuma wanda ya kafa ta, Ralph Nwosu, ya sanar da rushe jagorancin jam'iyyar domin baiwa sabbin 'yan hamayya da suka shiga jam'iyyar dama. Haka ne kuma ya baiwa tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar Sanata David Mark damar kasancewa shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC. To sai dai ƙasa da wata ɗaya da yin hakan, sai aka je tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Gombe, wanda shine tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar ADC Nafi'u Bala, yana ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar haɗakar a yanzu. Nafi'u, wanda ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja, ya zargi shugaban jam'iyyar ta ADC da na yanzu, tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark, da ƙwace ragamar jagorancin jam'iyyar da kuma yi wa kundin tsarin jam'iyyar karan tsaye. Nafi'u Bala ya kuma sha alwashin ƙalubalantar al'amarin da ya bayyana da juyin mulkin siyasa ido biyu daga baki a gaban kuliya. Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano ya ce mafi yawancin lokuta idan ka ji rikicin cikin gida na jam'iyyar hamayya, to ba a rasa hannun jam'iyya mai mulki. Ganin yadda abubuwa ke faruwa, ba za a yi mamaki ba idan an ce jam'iyya mai mulki na da hannu a rikicin, ko da ba ita ta ƙirƙira ba, zai iya yiwuwa tana da hannu wajen rura rigingimun domin ganin ba su ƙare ba. Sannan ya ce haka ake yi a siyasar Najeriya, inda kowace jam'iyya take ƙoƙarin rushe abokiyar hamayyarta, ita kuma ta gina kanta. Sai dai kuma Farfesa Fage ya ce dabara ta rage wa jam'iyyun hamayya su gyara gidansu, domin ita jam'iyya mai mulki har a kullum tana son ci gaba da mulki ne, kuma za ta yi duk iyayinta wajen ganin hakan ya tabbata. Sannan ya ce kamata ya yi jam'iyyun hamayya su tsara gidansu ta yadda za su iya jan hankalin masu zaɓe. Sannan ya ce a da ba APC ba ce take mulki, daga baya ne suka yi gyara suka haɗe da wasu jam'iyyun, sannan suka kayar da PDP, ita ma haka PDP ta yi a baya. Sannan ya ce ya kamata su yi la'akari da cewa duk wanda yake kan mulki yana so ya ci gaba, ya rage nasu su san dabarar da za su yi domin ƙwace mulki, in ji Farfesa Fage.